Hasken zamani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai muku sallama Dr. Sayyadi mai Futuhiya Hasken Zamani Medicine. Ni ne shugaban wannan cibiya mai suna Futuhiya Hasken Zamani Medicine. Wannan cibiya tamu mun fitar da ita ne don taimakon al'umma, don ta zama haske a wannan zamanin. Muna fitar da magunguna kala daban-daban wanda suke duk wata damuwa ta mutum ko wata matsala, in dai har ya zo wannan cibiya tamu da ita, to insha Allahu za mu bayi shawarwari yanda zai rabu da wannan matsala tasa. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Magunguna da muke gudanar da su kuma ga sunan kala daban-daban. Wannan maganin namu da kuke ganin sa, sunansa Waraka. Waraka na ruwa kenan. Duk wani nau'in sanyi da yake damun ka, wannan maganin zai iya kashe shi ya raba ka da shi. Musamman in ka zo ofis, mun haɗa ma da na gari. Wannan kuma magani ne na ni'ima na mata, wanda yake maganin alhamdulillah an san shi sosai a yanzu. Sunan maganin Tinjim. Duk wata mace inda ta amfani da shi, ko nau'in sanyinki, ba ma sanyi ba, ko shedanu ne suke damunki, to akwai sayoyi wanda suke maganin shedanu a cikin nan. Za ki samu ni'imarki, za ki same ki a matsayin ya mace. Wannan kuma, wannan maganin muna ji da wannan maganin a cibiyar mu ta Futuhiya. Sunan wannan maganin Dodon Ulsa. Kowace irin ulsa ce take damunka, kwalli ɗaya kawai in ka siya, sai ka sha ka rage ka ba dan uwanka, za ka rabu da shi. Dodon ulsa sunansa. In ulsa ta ga za ka sha wannan, da gudu ma take tafiya. Wannan kuma maganinmu ne wanda yake wannan general service kenan. Maza suna amfani da shi, mata suna amfani da shi. Sanyi, basir, duk wani irin, duk wani dai rikici wanda yake a sassan jiki, to in dai insha Allah in kai amfani da wannan, kai da kanka zaka kawo kanka Futuhiya, ka yi godiya sosai, ka siya wani naka ma, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma shi muke kira Jarumi. Wannan maganin Jarumi sunansa. Kana shan sa ka zama jarumi. Tunda aka ce jarumi, ba sai an ce ma komai ba. Wannan maganin ingantaccen magani ne na kuzari na maza. Jarumi kenan. Wannan kuma maganinmu ne na sanyi, Waraka. Wannan idan ka zo mun maka tambaya, mun ji sanyin naka ya zama na zamani, to sai mu baka wannan. Zai raba ka da shi, alfaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma maganinmu ne na basir. Duk lokacin da ka ga maganinmu da jan murfi irin wannan, to na basir ne. Zai raba ka da basir kwata-kwata, alfaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan basir ɗinka yana da tsiro kuma, ƙoƙari zaka yi ofis zaka zo. In ka zo ofis, insha Allah ka rabu da shi. Za mu haɗa ma da nagari da kuma wanda za ka riƙa tsugunawa a cikinsa, insha Allah. Masha Allah. Sannan wannan cibiyar tamu muna gudanar da bincike kala daban-daban don gano matsalolin mutane, yanda za a yi a shawo kansu. Duk irin matsalar da ka zo da ita cibiyar mu ta Futuhiya Hasken Zamani, to muna gudanar da bincike kala daban-daban na zamani da kuma na gargajiya. Don cibiyar ma traditional ne, maganin mu traditional ne. To aka bincike ma, ko da larura ce, ka je wasu gurare, ka je nan, ka je nan, an kasa gano matsalar ta, to mu in ka zo nan za mu duba sa'ad da ka zo, da ranar da ka zo, da kwanan watan. A nan take za mu gane cewar ga abin da yake damunka kuma ga sababin larurarka. Don muna bincike na hisabi na alƙalma, wanda za mu duba sharika sa'ad da ka zo din za ta ba mu labarin komai, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ilimi ne fa, mun gode wa Allah. Yawwa, ko yaushe dai muna ƙara faɗa muku, in dai mutum yana so ya zo inda muke, cibiyar mu ta Futuhiya Hasken Zamani Medicine, muna Sharaɗa Phase 1, Kano State, kan titin Ja'in. In ka biyo ta ɗan Agundi, kan titin Ja'in, kan ka kai gidan man Alisan, muna nan. Sunan ofis ɗinmu, filazan mu shine AHA Complex.
Wannan ita ce cibiyar maganin mu Futuhiya Hasken Zamani Islamic Medicine.
Jama'a, ku saya ku sha magani, mata ku saya ku sha magani, bai da illa in ka sha magani.